تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 11 miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 228 a tafsirin wannan sura. A gabanin mu shiga tafsir, akwai mahaifin marigayi Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Da haka mu sa shi a addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata makwancinsa, Ubangiji ya yalwata kabarinsa, Allah kai rahama gare shi, Ubangiji ya sanya aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya ilkinta bayansa. Sannan abu na biyu, muna ƙara godiya ga 'yan uwa waɗanda suke ba da gudunmawarsu ga asusun Sautul Haq. Muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, Ubangiji ya ƙara sanya albarka a cikin rayuwarsu da dukiyoyinsu da zuriyarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka musu da mafificin alkhairi. Sannan abu na uku, ɗan takaitaccen bayani game da tafsirin na Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatul Qur'an, a tafsirin Hausa, wanda na san tuni da dama daga cikin ku kun samu labari, wasu ma tuni sun kusa karance shi. Wani ba kusa wani ya kusa sauka yanzu. Wannan tafsiri, kamar yadda mun taɓa yin bayani a nan na cewa an fara aikinsa, gashi Allah subhanahu wata'ala da manninsa da karamcinsa ya sa an samu lokacin da aka gama aikin, har kuma gashi an buga shi, har gashi ya zo hannun jama'a. A wannan fayyataccen bayani na ma'anoni da shari'ar Alƙur'ani da Larabci Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatul Qur'an, tafsiri ne wanda muka fara rubutunsa a shekarar 1900 2017, kuma na gama rubutunsa a 2019. Kuma Allah da ikonsa gashi yanzu ya fito, kuma da yawa daga cikinku sun same shi, wanda insha Allahu zan yi cikakken bayani game da shi wannan aiki da kuma abin da muke buƙata ga al'umma don taimakawa ayyuka na ilimi ire-iren waɗannan. Amma dai a taƙaice yanzu abin da zan bayyana dangane da wannan tafsiri, tafsiri ne wanda ya ƙunshi tarjamar ma'anonin Alkur'ani da kuma tafsirinsu da kuma fitar da fa'idojin da suke cikin ayoyin Alkur'ani, kamar yadda duk wanda ya samu kwafi zai ga salon da aka bi wajen rubutunsa. Kuma abin da muka yi ƙoƙari shine mu fitar da ma'anonin waɗannan ayoyi cikin wani salo mai sauƙi ta yadda za ka fahimci tarjamar kuma za ka fahimci tafsirin ayoyin, sannan kuma ka iya samun wasu fawa'id da suke ƙarƙashin waɗannan ayoyi, ta yadda zai zanto ba kawai karatunsa kake ba, ba ka fahimta abin da kake karantawa, ko kuma tarjamar kawai za ka karanta ba tare da ka gane ma'anonin da ke cikinsu ba. Wannan shine babbar manufa ta rubuta wannan, sannan da kuma kusanto da shi Alƙur'ani zuwa ga mutane, zuwa ga al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke magana da harshen Hausa, waɗanda miliyoyi ne masu yawa a nan cikin ƙasarmu Najeriya da kuma Ƙasashen Afirka na yamma da wasu ma ƙasashe na nesa. Saboda haka akwai kusanto da ma'anonin wannan littafi mai girma zuwa gare su, sannan 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo su samu abin da za su karanta wanda zai ƙara fahimtar da su hakikanin wannan addini namu da kuma abin da wannan Alƙur'ani ya ƙunsa na shiriya. Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ya ce da shi hudan lil muttaqin. To abin da yake cikin sa na shiriya dole ne sai mun yi wani aiki domin mu kusanto da wannan ma'anonin zuwa ga masu karatu, musamman ma waɗanda suke karatu da wannan harshe namu na Hausa. Sannan akwai bunƙasa shi kansa wannan harshe ta hanyar fitar da rubuce-rubuce na ilimi a cikinsa. San cewa harshe baya rayuwa idan ya zanto babu rubuce-rubuce na ilimi a cikinsa, zai mutu murus. In ya mutu, dukkan al'ummar da harshen ta ya mutu, to ita ma ta gama yawo. Saboda haka akwai buƙatar mu raya wannan harshe, saboda al'umma ce wata ke rayayya mai magana da wannan harshe, domin a ƙara samar da ababen karatu waɗanda za su amfanar da masu karatu cikin wannan harshe namu na Hausa. Saboda haka wannan gudunmawa ce a cikin raya adabin shi kansa wannan harshe na Hausa. A wannan tafsiri, kamar da kuka gani, an masa bugu mai kyau, wato an kashe kuɗi sosai wajen buga shi, don an na ji wasu da cewa ya yi tsada. To wanda zai ce ya yi tsada, ko dai bai ga tafsirin ba, haka kawai yake zato, ko kuma yana zaton bugu ne na tuƙa-tuƙa. To wannan bugu ne da aka yi shi ba ma a Egypt ba, an yi bugu ne a Lebanon, a Beirut. Lokacin da muka so buga shi, aka tunanin cewa ya kamata a yi masa kyakkyawan bugu saboda a bawa Alkur'ani matsayinsa, a nuna masa, a nuna duniyar musulmi cewa Alkur'ani yana da gata. In aka kula, kafin wannan aiki akwai rubuce-rubuce da yawa da suka fito. Akwai su Nabiyur Rahma, akwai su Bughyatul Mushtaq, Ar-Rahiqul abin nan, Tamamul Minna, Tamamul Tawfiq, da sauran rubuce-rubuce nawa da suka bugo, da aka bugo. Amma ko kula, babu wani daga cikinsu wanda kyan bugunsa ya yi kamar wannan, saboda wannan ya zanto daban. Kuma a Beirut inda aka kai shi, an kai shi madba'ar da tafi kowace tsada, tafi kowace tsada, saboda madba'a ce wanda yake mallakar ta ba ma dan Beirut ba, dan Lebanon bane, dan Kuwait ne, dan Kuwait ne. To amma ya samu labarin aikin, an gaya masa ga wani aiki na da'awa, na ilmantarwa, ya ce to shi ma zai ba da gudunmawarsa a ciki, wanda ta sa ya yi mana ragi wajen aikin da muka yi. Don ba don haka ba ma ba za mu iya ba, sai dai mu dawo tuƙa-tuƙar, amma ba za mu iya wannan aikin ba. To kuma kamar yadda za ku gani, a Markaz Bayyinat Lidirasat Alqur'aniyya da ke Jordan, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Zaid Umar Al'is, da kuma markaz na Imam Al-Bukhari a nan Kano, su ne waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar fitar da wannan aiki. To amma abin da ya kamata mu sani shine Markaz Bayyinat sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske tun farko ma wajen ba mu ƙwarin gwiwa akan aikin, domin su suka kawo shawarar lalle lalle a samu wannan aikin, saboda sun yi bincike, har zuwa yanzu babu wani fitaccen tafsiri da ya shiga hannun jama'a cikin wannan harshe. Kuma sun yi bincike, sun san cewa wannan harshe na Hausa harshe ne wanda ana karantar da shi a jami'o'i, ba a cikin ƙasar nan ba, har ƙasashen Turai, ƙasar China da sauran ƙasashen Larabawa akwai wannan harshe ana karantar da shi. To a ce kamar harshe da yake da al'ummar musulmi dandazo irin wannan, kuma a ce babu wani tafsiri fitacce rayayye wanda mutane za su iya karantawa, suka ga akwai buƙatar haka. Saboda haka su suka shi shugaban abin nan, ana tunawa mun zo nan da shi, mun zauna da shi, ya yi muku jawabai da sauransu. Saboda haka sun ba mu ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, musamman shi Sheikh Farfesa Zaid Al-Is ya yi ta bibiyar abin, yana ta ƙara ƙarfin gwiwa kan cewa lallai a gama abin. To amma bayan an gama, waɗanda suka fi ba da gudunmawa wajen fito da wannan aiki a wannan kamanni da ku gan shi su ne mutanenmu nan na Najeriya, musamman 'yan kasuwanmu, ɗalibanmu wanda suke masoya Alƙur'ani, masoya wannan da'awa.
Su suka tsaya kusan 80% na kuɗin da aka kashe wajen buga wannan Alƙur'ani daga nan cikin gida Najeriya ne. 80% daga nan cikin gida Najeriya ne, in ma bai fi haka ba. To saboda haka wannan wani abin alfaharinmu ne mu, duk da cewa su suka ba mu fikira ɗin, to amma ba mu tsaya mun zira musu ido ko su yi mana ba. Don wataƙila wani ya zaton cewa ko su suka buga suka kawo suka ce mu raba. A'a, a nan aka yi ƙoƙari muka zauna da wasu masoya waɗanda suke masu son taimakawa da'awa, su suka taimaka wajen buga wannan. Kuma duk wanda za a gaya masa maɗuɗin kuɗin da aka kashe wajen wannan aiki ba zai taɓa ganin wannan ya ce ya yi tsada ba, sai dai ma ya ce an masa arha. Kuma duk wanda zai je kasuwa, ya je kasuwar Kurmi, ka je ka ɗauki littafi mai irin wannan bugu mai 06, ka tambaye su nawa za su sayar maka da shi. Duk wanda yake so ya gwada ya je ya ɗauki mai bugu irin wannan. Sharikat Bayun su suka yi bangonsa. Ita ce sharika wacce ke the best a ƙasar Larabawa da suke yin bangon littafi, su ne ƙarshe. Hakanan su ma wanda suka buga, sharikar da suka buga wannan su ne ƙarshe a abin nan a cikin maɗaba'o'i da ake da su a ƙasashen Larabawa. To ka ɗauki wani aiki mai kama da wannan a cikin 06 manya-manya, ka ce nawa ne kuɗinsa a nan kasuwa, su gaya maka. To nan ne za ka san cewa kusan kyauta-kyauta ne aka baka wannan aiki. Sannan abin da za mu fahimta shine wannan aiki ba wai ya tsaya iya nan ba. A dududu abin da muka iya bugowa kwafi 5,000. Kwafi 5,000, ka lissafa mutanen da suke magana da wannan harshe a cikin Najeriya da Nijar da Ghana da Togo da Kamaru da Chadi da wasu ƙasashe da dama daga cikin ƙasashen Afirka da ma wajen Afirka. Ka duba yawan masu magana da wannan harshe. A ce ana da mutum miliyan 150 misali masu magana da wannan harshe. A yanzu an samu kwafi 5,000, kwafi 5,000 mai zai yi a nan cikin Kano? Kai, a nan masallacin ma sai ya ƙare. Saboda haka kaga wannan ɗan ba ne aka saka. Akwai buƙatar a ci gaba da samar da shi domin ya shiga ko'ina. To ta yaya za a samar da shi domin ya shiga ko'ina? Sai idan ya zanto mu kowa ya ba da irin tashi gudunmawa. Kai da kake riƙe da waya ta 30,000, ka ba da 17,000 ka saya ko 17,500 ka saya, ka taimaka wa aikin. Wanda zai ce ya yi tsada, in ka dubi hannunsa za ka ga wayar 30,000, 40,000, amma ƙur'ani bai sifili shida ya ce masa ya masa tsada. Da yake mu 'yan Najeriya mun saba komai a ba mu kyauta, mun saba a daga kawo mana ana rarrabawa. So akwai buƙatar mu sake bugawa. Ni ina ta ba da shawara da ke yan uwa waɗanda muke tare da su wannan aiki, na ce mu yi bugawar tuƙa-tuƙa ɗin saboda ya yi arhaɗin yadda ake so. To amma su suna cewa a ci gaba da bugun mai tsadan mai kyan. Amma ina ga tunda ana ga haka za mu dawo mai bugun tuƙa-tuƙa ɗin saboda mu yi ɗaba a sha'abiya wacce ba za ta wuce 10,000 ba, 11,000, ta yadda zai yi sauƙi. So abinda muke kira ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore wa abin hannu, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ƙarfin gwiwa na su sayi wasu kwafis daga cikin wannan aiki domin a raba ma waɗanda ba za su iya saya ba, musamman malamanmu na islamiyoyi suna da buƙatar wannan saboda karantarwar da suke yi kullum. A watakila akwai wasu wanda suna so ba su da ƙarfin da za su iya mallaka. Masu hannu da shuni su za su taimaka su ma su saka jarinsu a cikin wannan aiki, su sayi wasu kwafis, ka sayi kwafi 100, 200, 300, gwargwadon abin da kake iyawa ka saya, sai a raba wa waɗanda suke su kuma masu ƙaramin ƙarfi. Kai ma ka yi wata sadaka jariya wacce baka san irin ladan da zaka kwasa a ƙarƙashinta ba, an ka shigo da naka abin. Wannan shine kiran da muke yi wa waɗanda Allah ya hore musu, su sayi kwafis don raba ma waɗanda suke ƙasa, waɗanda ba za su iya mallakar shi wannan Alƙur'ani ba. Sannan kuma sun taimaka wa asusun bugun wannan Ƙur'ani, wannan tafsiri, na cewa a samu kuma a sake bugo wasu kwafi 10,000 ma ba 5,000 ba. To amma ba zai yiwu ba a samu hakan sai idan an samu kuɗin. So jama'a, kiran da muke musu shine Wanda duk Allah subhanahu wataala ya ba su iko su iya sayan wasu kwafis domin a raba ma waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi, da haka ne abin zai je hannun wasu, kuma sannan bugawar za ta ci gaba ba tare da ta dakata ba. Insha Allah akwai cikakkiyar hira da zamu yi da rediyon Arewa Rediyo, wanda za a sanya a wasu kafofin watsa labarai. Insha Allah gobe Asabar 3 na yamma zuwa 4 za a ji cikakkiyar hira da zamu yi akan wannan aiki da kuma yadda aka yi wajen rubutun. Sannan za a maimaita a ranar Lahadi 8 na yamma zuwa 9, 8 na dare zuwa 9. Sannan za a sa a Rahama Rediyo ranar Asabar ƙarfe 8, da Pyramid Radio ran Lahadi ƙarfe 11 lokacin da ake sa tafsir, sannan kuma da Garanti FM shi kuma ran Lahadi ƙarfe 9 na yamma insha Allah. A lokacin za mu yi cikakken bayani yadda shi wannan aiki ya kasance. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Akwai Alhaji Bello SKY wanda muke tare da shi a nan. Yanzu ake gaya mun cewa ya sayi kwafi 10. Saboda haka ya zama man sanna sunnatan hasana, man sanna fil islam sunnatan hasana. Allah ya bashi lada, kuma Allah ya bashi ladan waɗanda za su koyi da shi. Muna nan cikin kissa ta biyu wanda Allah subhanahu wata'ala yake nuna ƙudurarsa ta biyu, wanda ita ma a cikinta Allah subhanahu wata'ala yake ƙara tabbatar da hujjoji waɗanda suke nuna cewa shi kaɗai ne wanda zai ke kashewa ya raya, kuma shi yake tabbatar da cewa akwai ranar alkiyama, akwai tashi bayan mutuwa. Allah ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ko kuma kamar wanda ya wuce ta wata alƙarya, ya wuce a wata alƙarya wacce take khawiyatun ala urushiha, wacce take kango babu komai, ta zama kufai. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, sai ce ta yaya Allah zai tayar da wannan bayan mutuwarta? Fa amatahu Allahu 100 amin thumma ba'atha, sai Allah ya karɓi ransa tsawon shekara 100 sannan ya tashe shi. Qala kam labista, ya ce da shi nawa ne ka zauna a nan, wato wani lokaci ne ka zauna a nan? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce na zauna ne tsawon yini ko kuma sashin yini. Qala bal labista 100 am, Allah ce a'a, ka zauna shekara 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka dubi abincinka da abin shanka bai canza ba. Wanzur ila himarika, ka kuma dubi jakinka ka gani. Wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, sannan ka dubi kasusuwan kaga yaya muke harhaɗa su, sannan kuma mu rufe su da mu lulluɓe su da nama. Falamma tabayyana lahu, yayin da Komai ya bayyana gare shi, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, sai ya ce na san lalle Allah mai iko ne akan komai. A wannan kissa ta biyu, kamar da muka fara ta, kissar wani mutum wanda Allah bai gaya mana ko wane ne ba, da ya bi ta wajen wata alƙarya. Allah bai gaya mana kowace alƙarya ba ce, amma dai ina aka ce alƙarya, gari ne wanda yake rayayye da mutane wanda suke rayuwa a ciki, kuma gari ne wanda yake da ruhi, ana hada-hada a cikinsa, shi ne ake cewa alƙarya. Alƙarya tana nufin ba kawai tana nufin garin ba, tana nufin da mutanen da suke ciki. Ce was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna. Ce was'alil qarya, ka tambayi alƙarya, ana nufin ka tambayi mutanen Masar. Saboda aka kira da mutanen Masar da alƙarya. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Kaga Allah subhanahu wata'ala anan yana magana ne akan mutanen alƙarya, ba ita alƙarya, wato ba gine-ginen da yake ciki ba, a'a, yana magana da mutanen da ke zaune a wannan guri. Cika tambaye su game da alƙaryar nan da take bakin kogi. Iz ta'tihim hitanuhum, kaga sai lamirin ya koma na mutane, da zai nuna maka cewa alƙaryar ana nufin mutanen da suke zaune a ciki. Wa kam ahlakna min qaryatin, kaga anan ba ana nufin garin aka rugurguza ba, ana nufin an rugurguza mutanen abin nan garin da mutanen da suke ciki. Don haka duk sanda aka faɗi alƙarya ana nufin mutanen da suke zaune suna raya wannan gari da hada-hadarsu da harkokinsu na yau da gobe, saboda haka ake kiranta alƙarya. Shi yasa Allah subhanahu wataala cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Saboda haka alƙarya, duk sanda aka yi magana alƙarya ana nufin ba gine-ginen kadai ba, ana nufin waɗanda suka samar da waɗannan gine-gine kuma suke rayuwa a ciki. Wannan bawan Allah ya wuce ta gaban wannan alƙarya bisa yadda siyaƙin yake nunawa cewa ya san da yadda wannan alƙaryar take. Alƙarya ce wacce take cike da jama'a, take cike da ruhi, take cike da harkoki da hada-hada. To kawai kwatsam yana zuwa sai ganta khawiyatun ala urushiha, sai ga sai kango, ya ga gaba ɗaya mutanen da ke ciki babu, sun ƙare. Rufin gidajen duk ya rufta, sannan gine-ginen ma duk sun rufta. Shine khawiyatun ala urushiha. Khawiyatun ala urushiha ma'ana kango, khawiya, babu kowa. Wannan ta'abirin yana nuna cewa babu kowa, alamar cewa duk mutanen da garin sun ƙare. To sai ya tsaya cikin mamaki yana cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da, ay kaifa yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Idan muka duba sigar maganarsa za mu fahimci cewa ya san Allah shine mai rayawa, shine mai kashewa. Saboda yayi imani da cewa kashe rayawa da kashewa na Allah ne, shi yasa ya ce anna yuhyi hadhihi Allah. Saboda haka kaga ya mu'mini ne wanda ya san Allah, kuma ya san Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa. To amma anan mamakin da yake ta yaya waɗannan za su sake dawowa. Saboda haka tambaya yake akan kaifiyar, ba tambaya yake akan shin Allah zai iya ba ko ba zai iya ba. Zai iya, amma kuma yana mamakin ta yaya anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. To sai Allah subhanahu wataala ya so ya kafa masa hujja dan ta zama hujja a wajensa da kuma dukkan wani wanda zai ji labarin ko kuma ya gani wanda ya faru a lokacinsa. Fa amatahu Allahu mi'ata am, sai Allah ya karɓi ransa shekara 100, thumma ba'atha, sannan sai ya sake tayar da shi. Ya mutu ya shekara 100 a mace, daman ga jakinsa ga kayan abincinsa na guzuri yana tare da su. Daga kwantawa shikenan sai Allah ya zara ran, bai tashi ba sai bayan shekara 100. Da ya tashi sai Allah subhanahu wataala ya ce kam labista? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Allah subhanahu wataala ko dai aiko masa mala'ika, in kuma annabi ne ya masa wahayi. Akwai sabanin annabi ne ko kuwa ba annabi bane, ko wane ne, Allah bai gaya mana ba. Sai Allah ya gaya masa kam labista, ya tambaye shi nawa lokaci nawa ka zauna a wannan wuri. Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ce na zauna yini ɗaya ko sashin yini. Saboda tashin sa da kwantawarsa da tashin sa yana ganin ba zai wuce wannan lokacin ba.
Ba zai wuce wannan lokacin ba. Allah subhanahu wataala ya naɗe masa fahimtar gudun lokaci saboda Allah ya karɓi ransa. Wanda Allah ya karɓi ransa ba zai iya sanin tafiyar lokaci ba, kamar bacci da ke bacci baya sanin miqdarul zaman, domin a dangane da shi duk wani abu lokaci tsayawa yake cak. Da kayi bacci, dangane da kai hasar lokaci tsayawa yake, saboda baka da wani abin lissafi, baka da wani abin lissafi. Shi yasa zaka kwanta kai baccin awa 3, awa 4, da an tashi ka sai kai ta faɗa yaushe na kwanta, daga kwanciya ta hukunta shi, saboda kai baka ga tafiyar lokaci. Saboda ka sai ce labistu yawman aw ba'da yau, saboda abin ya faru da safe ko da hantsi, sannan kuma ya tashi lokacin rana ta tafi faɗuwa. Saboda ka sai yake ganin ko dai yini ɗaya yayi ko ma bai cika yini ɗaya ba. To shi ne aka ce masa bal labista mi'ata am, ka shekara 100 ne. To dole mamaki ya kama shi. Daga kwantawarsa kawai sai a ce ya shekara 100. Shi ga iya abin da hankalinsa yake gaya masa cewa zaman da ya yi a kwance, amma kuma ana masa magana shekara 100. To dole ya shiga ɗimuwa, sai a gaya masa hujja. Sai aka ce fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ba ka zo da abinci ba? Dubi abincinka, gashi nan bai canza ba. Abincinsa ba shi zai nuna masa cewa ya shekara 100 ba, domin abincinsa ma idan ya kalla zai ƙara yarda da maganarsa cewa labistu yawman aw ba'da yau. Ce fanzur ila ta'amika, fara duba abincinka, wa sharabika, da abin shanka, kaga ikon Allah wanda yake nuna cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai, zai iya tsare wasu abubuwa ya su ƙi canzawa duk daɗewarsu, ko da kuwa masu saurin canzawa ne kamar abinci, kamar abin sha. Allah subhanahu wata'ala zai iya tsare su ya zanto ba su lalace ba duk da shekarun da za a yi irin waɗannan. Lam yatasanna, za mu ga zamirin na abu ɗaya ne, ko dai ya zanto yana koma zuwa ga aqrabul mazkur shine sharabika, wanzur ila ta'amika wa sharabika, sai ai zanto na ta'amika din an goge shi, saboda abin da aka faɗa na sharabika din zai nuna abin da aka goge. Dilalatul hadf yana cikin balagar larabci. Ce fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ai kamar an ce da shi wanzur ila ta'amika lam yatasanna wa ila sharabika lam yatasanna. To sai aka faɗi na abin shan dan ya zanto ya nuna na abincin. Ka dubi abincinka da abin shanka zaka ga bai canza ba. Ko kuma ya zanto ya tasanna din yana komawa zuwa ga duka biyun, tun asali ma yana komawa ga ta'am da sharab din, sai dai kasancewa da ta'am da sharab wasu abubuwa ne a haɗe, kulu wa shrabu haka suke, ka ci ka sha abu ne a haɗe. To saboda haka sai aka yi musu damiri na abu ɗaya, aka yi musu mu'amala, mu'amalatul mufrad. Ko kuma ya zanto ta'amuka wa sharabuka bi ma'anar gidha, ana nufin abincinka. Saboda wannan gidha din shine aka yi ma ifradin damiri ya zama na zama na abu ɗaya, kamar a ce wanzur ila gidha'ika lam yatasanna, ka dubi abincinka bai canza ba. Sannan sai aka ce wanzur ila himarika, dubi jakinka, kalli jakinka da idanunka, za ka ga ya riga ya mutu, ya fatattake, namansa ya rididdige, ƙasinsa ya rididdige. Ka duba ka ga yadda Allah zai raya shi. Wannan shine maganar mafi aksarul mufassirin. Wanzur ila himarika, ka dubi jakinka, ma'ana ka duba ka ga yadda ya mutu, ya fatattake, ya rididdige, ƙashinsa ya ratattake, ka dubi wannan ka ga yadda Allah zai sake tashe sa. Wannan ita ce shine tafsirin aksarul mufassirin. Akwai wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Wahab ibn Munabbih, kamar Ad-Dahhak ibn Muzahim da Ar-Rabi ibn Anas, sun ce wanzur ila himarika ay qa'iman fi marbatihi, ka dubi jakinka ka ga ka gan shi gashi nan tsaye a inda ka daure shi, babu wani abin da ya same shi tsawon shekara 100. Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf yake cewa wannan ma ita kanta babbar aya ce, jakinsa ya shekara 100 a ɗaure ba tare da abinci ba, ba tare da ruwa ba. Allah ya tsare shi kamar yadda ya tsare shi abin sha Da abinci da abin sha ba tare da sun canza ba. Amma tafsirin farko shine tafsirin mafi yawancin malamai cewa wanzur ila himarika ana nufin ka dubi yadda jakinka ya mutu ya ratattake, ka ga yaya za mu tashe shi. Ba wai yana da rai ba, ka duba ka ga yadda za mu shace shi. Saboda haka a nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara faɗa masa abin da ya shafi ya dubi abincinsa da abin shansa, ya duba ya ga bai canza ba. A nan dalili zai samu shi ne ƙara gamsuwa da maganarsa ne, tunda zai ga abincinsa bai canza ba. Ya wanda ya shekara 100 aji abinci ya same shi yadda yake? Saboda haka zai ƙara yarda da labistu yawman aw ba'da yau. To amma wanzur ila himarika, nan kuma zai fahimci mi'ata amin ɗin da aka faɗa, domin zai ga yadda jakin nan ya mutu. Da a ce kawai ganin shi a mace, kawai mutuwar kawai yayi, to zai iya cewa eh, ta yiwu da bacci ajalinsa ya zo ya mutu, da ya tashi ya gan shi yadda yake. To amma da ya tashi sai ya gan shi ya zama izaman nakhira, izaman baliya, ya ratattake, ya zama kashi, ya zama turbaya. Saboda haka wannan zai ya san cewa bai yi wa a yini ko sashin yini don haka ta faru, ya mutu, ya ritattake, ya fatattake, ya zama diddiga, ba zai yiwu ba a cikin yini ɗaya. To wannan sai zama shaida ce ta cewa lalle wannan mi'ata am ɗin a kan abincinsa da abin shansa Allah ya riƙe lokaci, shekaru ba su yi aiki a kansa ba, amma sun yi aiki a kan jakinsa, domin gashi nan ga yadda ya zama, kuma gashi ya gani da idansa. Allah ce wali naj'alaka ayatan linnas, dan mu sanya ka ka zamo aya ga mutane. Wato mun karɓi ranka tsawon shekara 100, sannan mun tashe ka dan ka zama hujja da dalili da alama wacce ido ka iya gani, wanda take tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne. Shi kadai yake da iko na ya raya, shi kadai yake da iko na ya kashe ko ya raya, kuma shi yake da iko na ya tashi mutum bayan mutuwa, ya tashi mutane daga kaburburan su ranar gobe kiyama. Kuma wannan zai ƙara tabbatar da abin da manzanni suka faɗa na cewa bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa da take jiran mutane. Sannan linnasi, mutanen da suka sanka, waɗanda suka sanka cikin ‘'ya'yanka da mutanenka, waɗanda suka san labarinka. Saboda haka idan suka ganka zatinka ga kanan da sifarka da yadda kake, bayan kuma sun rabu da jin ɗuriyarka shekara 100, to kuma su ganka ga ka yadda kake. Saboda haka ɗan shekara 120 ko shekara 130 wanda Allah ya masa tsawon rai, ko shekara 150, yanzu ya ganka ya rabu da kai kana shekara 50, bayan shekara 100 kuma ya ganka yadda kake a shekara 50 ɗin nan. Saboda haka lalle zai tabbatar da cewa akwai wata aya ta Ubangiji tattare da kai. Saboda haka linnasi ɗin su ne mutanen da za su haɗu da shi ko wanda suka san shi, waɗanda ya bari, wanda ya su suna ƙanana. Ya bar ɗansa yana ɗan ƙarami, ƙila shekara 2 ko 3 ko shekara 4, yanzu ya dawo ɗan nashi ya girme shi. Shi ɗansa tsoho tukub ɗan shekara 150 ko 120, shi kuma ga shekararsa 50. Saboda haka kaga wannan shine ɗan da ya girmi babansa. To lalle zai yi mamaki, lalle za a yi mamaki. Saboda haka ka zama aya ga mutane. Sannan Allah ce wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha. Sannan ka duba ka gani mana, ka dubi waɗannan ƙasusuwa mana, ka ga yadda muke har haɗa su. Thumma naksuha lahma, sannan mu lulluɓe su da nama. Nunshizuha akwai ƙira'a biyu, akwai ƙira'ar Ibnu Amir da mutanen Kufa sun karanta shi da nunshizuha, shine annashzu, shine martafa'a min al-ard, ma'ana wannan ƙasusuwa waɗanda suka tittike suka ratattake, za mu sake ɗago su, mu sake dawo da su kowanne bigiransa. Ko kuma nunshiruha, ita ce ƙira'ar sauran makaranta. Nunshiruha, al-inshar shine al-ihya, za mu sake raya ta. Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa duka waɗannan ma'anonin suna kusa da juna.
Domin al-inshaz shine at-tarkib wal ithbat, shine ada har hada abu, shine inshaz. Inshaz shine raddul idham ila al-idham, kowane kashi a mai da shi gurin dan uwansa, a liƙe shi da dan uwansa. Inshar kuma shine i'adatul haya, a sake dawo masa da rai, a sake dawo da waɗannan ƙasusuwa ransu. To kaga dawo da su, babu shakka dawo musu da ransu shine dawo da su a mahallinsu, a bigiransu, a har hada su yadda da suke kafin su rabu da jikin. To wannan kaga da nunshizuha da nunshiruha duk ma'ana guda ne, shi yasa yake cewa ma'anoninsu kusa suke da juna. Allah ce ka dubi cikakkun ƙasusuwan jakinka, ka ga yaya za mu tashi wannan jakin, ya zai ƙasusuwan za su riƙa tattasowa daga ƙasa suna haɗuwa da junansu, kowane ƙashi yana komawa mahallinsa a jikin wannan jaki. Saboda haka ya sa ido ya ga yadda ƙasusuwan suke ta tasowa, suna ta haɗuwa, suna ta haɗuwa, har ƙwarangwal ɗin jaki ya kammala. Duk yana gani ga jaki amma ƙwarangwal. Sannan kuma sai ya ga tsoka tana ta tsirowa a jiki, thumma naksuha lahma, daga tsoka tana ta lulluɓe wannan ƙashi, har Allah subhanahu wataala ya dawo masa da jakinsa yadda yake bayan da ya ratattake, ya radiddige, ya zama ƙasa, ya zama turɓaya. To babu shakka wannan aya ce. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce shi kansa ya ratattake, shi kansa ya ratattake, da Allah ya tashi dawo masa da rai sai ya fara dawo da idanunsa. Saboda ka fanzur ila al'izami ay izamika, ka dubi ƙasusuwanka da ƙasusuwan jakin naka. Saboda haka yana gani ƙasusuwan suna ta haɗuwa, suna ta haɗuwa, sannan ya gama ya cika, sannan aka maida masa namansa. Sai dai wannan wajihin yana da rauni, saboda inda wannan wajihin ne ba yadda za a ce labistu yawman aw ba'da yau, mutum ya tashi ya ga duk jikinsa ya riɓe, ya ratattake, kaga ba magana ce labistu yawman aw ba'da yau. Saboda haka cewar da ya labistu yawman aw ba'da yau, ya gan shi lafiyar salau, kamar Ashabul Kahfi lokacin da suka tashi, ya ga lafiya lau suka tashi. Saboda haka su ma suka ce labisna yawman aw ba'da yau. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da aka faɗa. Ibnu Jarir Tabari, kamar yadda za mu gani a nan gaba, yana goyon bayan shi a ce duka da shi da ƙashin nashi da abin da shi da jakin nashi duka ne suka ratattake. To amma in ka dubi siyaƙin kissar da maganar da ya na cewa labistu yawman aw ba'da yawm, zai baka intiba'in cewa shi bai ratattake ba. Da ratattake ya tashi kawai idan sa ne ya duba, ba hannaye, ba kafafuwa, ba ciki, komai ya tafi, sai hannu kawai, kuma ya ce labistu yawman aw me ya cinye shi. To saboda haka wasu suka tafi akan cewa wanzur ila al'izami ay izami himarika, dubi kasusuwanka, kasusuwan jakinka, kaga yadda muka kaifa nunshizuha, ya za mu har hada kasusuwan, thumma naksuha lahma, sannan kuma mu lulluɓe su da nama. Ibnu Jarir magana su cewa yake aure al-aqwali fi hadhihi al-ayati bis-sawab qawlu man qala inna Allah ta'ala dhikruhu ba'atha qa'ila anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha min mamatihi. Yake cewa magana da tafi dacewa da tafsirin wannan aya ita ce maganar wanda yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya tashi mai maganar nan da ya ce anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, ya tashe shi daga mutuwarsa. Thumma arahu nadhira mastankara min ihya'i Allah ta'ala alqaryata allati marra biha ba'da mamatiha. Sai Allah ya nuna masa abin da yake mamakin yiwuwarsa na raya alƙaryar da ya wuce ta gabanta bayan mutuwarsu. Ce min nafsihi wa ta'amihi wa himarihi. Allah ya nuna masa ayar a karan kansa da jakinsa da abincinsa da jakinsa. Faja'ala ta'ala dhikruhu ma arahu min ihya'ihi nafsahu wa himarahu mathalan limastankara min ihya'ihi ahli alqaryati allati marra biha khawiyatan ala urushiha. Sai Allah ya nuna masa aya daga kansa da jakinsa ga ta zanto misali ne ga abin da ya mamakin yiwuwarsa na raya alƙaryar nan wacce ya wuce ta gabanta tana kango. Waja'ala ma arahu min al'ibrati fi ta'amihi wa sharabihi ibratan lahu. Abin da ya nuna masa dangane da abincinsa da abin shansa, Allah ya nuna masa wannan a matsayin wa'azi, wa hujjatan alaihi fi ihya'ihi manazil alqaryati wa jinaniha. Da ya nuna masa cewa zai iya raya garuruwan wannan gidajen wannan alƙarya da gonakinsu. Wannan shine ya ce wa hadha ma'ana qawli Mujahid alladhi dhakarna. Wannan shine ma'anar maganar Mujahid.
Malam ya ce wa inna ma qulna aula aw dhalika aula bi ta'wil al-aya. Yace abin da yasa muka ce wannan shi yafi dacewa a fassara ayar, inji Ibnu Jarir at-Tabari, ya ce saboda fadar sa wanzur ila al-idhami, inna ma huwa bi ma'na wanzur ila al-idhami allati taraha bi basarika. Ma'anar wanzur ila al-idhami shine ka dubi kasusuwan nan da kake gani da idanka, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, ya muke tattara ta, mu tara su, mu haɗa su, sannan kuma haɗa musu ko mu lulluɓe su da nama. Wa qad kana himaruhu adrakahu min al-bila fi qawli ahli at-ta'wil jami'an nadhiru alladhi lahiqa khimara man khutiba lahiqa idhama man khutiba bi hadha al-khitab. Yake cewa wannan jaki nashi, kamar bisa maganar malaman tafsiri duka, ya radaddake, ya ratattake kamar yadda shi wanda ake maganar da shi, shi ma kasinsa suka yi haka. Falam yumkin sarfu ma'na qawlihi wanzur ila al-idhami ila annahu amrun lahu bin nadhri ila idhami al-himar duna idhami al-ma'mur bin nadhri ilayhi. Wannan shine ra'ayinsa, ke cewa wanzur ila al-idhami ba zai yiwu ka ɗauke shi a matsayin cewa ya kalli ƙasusuwan jakinsa ba banda ƙasusuwansa shi. Yace wannan ba umarni ne ya kalli ƙasusuwan jakinsa kaɗai ba, dole ne akwai ƙasusuwan jakinsa da kuma ƙasusuwansa, ba ƙasusuwansa shi kaɗai ba, ba kuma ƙasusuwan jakinsa shi kaɗai ba. Yace saboda haka a nan shi abin da yake gani, kana aula bitta'wil an yakuna al-amru bin nazari ila kulli ma adrakahu tarfuhu mimma qad kana al-bila lahiqahu. Yace abin da ake nufi a nan ya kalli dukkan abin da ya ratattake, sawa'un abin da ya ratattake a jikinsa da abin da kuma ya ratattake na jakinsa, domin Allah subhanahu wata'ala ya sanya duka wannan ya zama hujja gare shi, ya zama wa'azi, ya zama abin izina. To wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari. To amma ina ganin raunin fahimtar cewa shi kansa ya ratattake, dan inda ya ratattake ba zai ce labistu yawman aw ba'da yawm ba. Saboda haka a nan ayar da take cikin wannan, ayar da take wali naj'alaka ayatan linnas, ayar da take cikin wannan shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ƙasusuwan nan wuri guda, sannan kuma ya lulluɓe waɗannan ƙasusuwan da nama, ya maido musu da rayuwarsu, ya dawo musu da rayuwarsu a gaban wannan mutumin, shi kuma gashi lafiya lau ba tare da ya ratattake ya abin nan ba. Haka nan abincinsa da abin shansa bai lalace ba, domin ya fahimci irin yadda Allah subhanahu wata'ala yake da iko akan komai. Yana da iko ya tsare wani abu daga lalacewa duk shekaru, yana da iko kuma wani abu ya lalace a dawo da shi bayan lalacewarsa tsawon shekaru. Saboda haka ya fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala alqabidul basit ne, yana riƙewa yana saki. Nan ya riƙe masa lokacin, saboda haka lokacin bai yi aiki a kansa ba, nan kuma ya saki lokacin ya yi aiki akan jakinsa, amma shi da abincinsa lokaci bai yi aiki a kansu ba. Ubangiji yana da iko wannan. Saboda haka a nan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa masa nau'o'in rayarwa iri-iri, ya rayar da jikinsa, ya dawo da jikinsa ta hanyar busa masa rai, kaga wannan rayarwa ce. Sannan kuma ya rayar da abincinsa ta hanyar tsare masa shi ba tare da ya lalace ba tsawon shekaru. Sannan ya raya masa jakinsa ta hanyar dawo masa da shi bayan ya ratattake ya zama ƙasusuwa. To duka wannan aya ce babba ga mutane waɗanda suke da sakankancewa. Kuma daga lokacin shi ya samu ainul yaqin, ya samu abin ainul yaqin, ya samu gani na sakankancewa wanda babu shakka, babu wani abu na shakka da zai ƙara shiga zuciyarsa ko kuma wani kokonto. Malaman tafsiri suke cewa shi wannan mutum lokacin da ya mutu la yazalu shabban, yana saurayinsa. Wa kana lahu auladun, da ya mutu sai zanto ya bar yara qad shabu wa haramu, ya zo ya same su sun tsufa, sun ritittike, sun tsofaffi tukub. Wa qad arafuhu wa arafahum, suka gane shi ya gane su. Saboda haka suka gansu su tsofaffi, ubansu kuma matashi. Saboda haka wannan lokaci da ya yi da shekarun da ya yi duk ba su yi wani aiki a jikinsa ba, bai tafiyar masa da bai su tafiyar masa da karsashinsa na samartaka ba, ba su tsufar da shi ba. Aka tsare masa har lokacin da Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa.
To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan don ya zanto aya gare shi, ya kuma samu tabbaci cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Akwai daga cikin malamai marubuta tafsiri na baya-baya kamar Al-Ustaz Muhammad Abdu da almajiransa Muhammad Rashid Rida, Sheikh Al-Maragi, Mustafa Ahmad Maragi wa Ahmad Al-Mustafa Al-Maragi, da suka zo fassarar wannan ayar sai suka fassara fa amatahu Allahu mi'ata am, sai suka ce amatahu a nan ana nufin aka sa masa bacci, wato bacci yayi na tsawon shekaru, ba mutuwa ta gaske ba. Suka ce abin da ake nufi da al-imata a nan shine fuqdan al-hissi wal haraka wal irada. Saboda haka a lokacin baya jin komai, hayaniya ba za ta tashe shi ba, baya iya taɓuka komai saboda bacci da ya riga ya lulluɓe shi. Saboda haka baya jin wani abu da yake faruwa. Suka ce wannan shine abin da aka kira al'imata. Hujjar su shine bacci ma ana kiran shi mutuwa. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fina wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nusur. To mutuwa, bacci ma ana kiran shi mutuwa, ana kiran shi wafa. Saboda haka a nan fa amatahu Allahu mi'ata am, suka ce irin abin da ya samu Ashabul Kahfi suka yi 300 sinina wazdadu tis'a, shine su ma abin nan ya faru gare su. To haka su a gurinsu suna ganin a yadda ilimin ɗan adam yake nuna da ƙwaƙwalwar ɗan adam take nunawa, rai ba zai fita ba kuma ya dawo. In ya fita ya fita. Ya za a ce an kashe shi kuma an raya shi? Saka kashewa da rayawa wannan ba za ta yiwu ba. To amma wannan tawili ne wanda yake lalatacce, kuma lafuzzan ayar da dilalar ta ba za su nuna haka ba. Lafuzzan ayar da dilalar ta ba za su nuna haka. Na farko, al'aslu idan aka yi itlaqil maut da alhayat, ana nufin a kashe mutum ya rasa ransa gaba ɗaya sannan a dawo masa da rai. Wannan shine al'asl, mufaraqatur ruhi al-badana kulliyatan, wannan shine al-maut. Sannan aka sake dawo da shi, shine a dawo masa da ran a jikinsa ya tashi. Saboda haka ba zai yiwu ba ka ɗauke wannan ma'anar ta asali ka kawo wata ma'ana ta biyu, sai in akwai wani dalilin da zai nuna haka. In akwai ayar babu wani dalilin da yake nuna haka, to sai dai ka batta haka. Ko kuma ya zama akwai wata al-istihala, abin da za a ce ba zai yiwu ba, wannan istihala din ta sa ta zanta lura ce da zaka yi tawili. To amma nan babu wata istihala. Ƙarshen ayar, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah zai iya komai. Saboda haka me istihala a nan? Banu Isra'ila ba Allah subhanahu wataala ya kashe su ba? A cikin wannan sura Allah ya faɗa. Kuma sannan ya ce summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, muka tashe ku bayan mutuwarku. Haka nan kissar fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun wa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Kaga mutum ne ya mutu, aka sa suka dake shi da wani sashi na saniya, Allah ya raya shi ya dawo ya yi abin da Allah ce to kamar yadda muka raya wannan, haka muke raya matattu bayan mutuwarsu. Sauraka cikin kissoshin da suka zo guraren da Allah subhanahu wataala ya raya wani matacce a cikin wannan abin din a cikin wannan sura, ba guri ɗaya ba, Allah ya haɗa waɗannan abubuwa a cikin wannan sura, da waccan aya da wannan aya da muka faɗa ta Banu Isra'il, da wannan aya da muka wuce, alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Saboda haka babu wata al-istihala a nan da za a ce ba zai yiwu ba su mutu kuma Allah ya dawo da su. Saboda haka daga nan zaka fahimci cewa wannan tawili tawili ne wanda ba shi da mahalli. Abin da ya kamata a ɗauka shine al-maut da al-hayat a nan ana nufin rayuwa wacce take ta haƙiƙa. Sannan abu na biyu, shi wanda ya wuce wani alƙaryar, ai abin da yake cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai raya wannan bayan mutuwarsu? A nan ba yana nufin baccin su ba, yana nufin ta yaya za su yi bacci su tashi? Bacci ya zo ya samu sun yi. Saboda haka ana nuna masa wani abu ne da yake ganin ba zai yiwu ba, ake nuna masa ayarsa a kansu. In bacci kawai ya tashi, shi ba magana bacci yake yi ba. To kaga tun daga tambayar da ya yi da abin da ya yi mamaki, za ka fahimci cewa wannan tawilin nasu bai yi ba, don in ba haka ba shi ba a bashi ansa ba.
In kawai a karɓi ran san abin nan yayi bacci ne ya tashi, shi ba maganar bacci yake ba, shi maganar wasu sun mutu sun daddake kuma su sake dawowa. Kaga ashe a ce ya daddake ya mutu kuma ya sake dawowa, wannan shine yafi kusa da abin da yake mamaki a kansa. Abu na uku, sun yi misali da qissat Ashabul Kahf. Qissat Ashabul Kahf misali anan da ita bai dace ba, saboda me? Saboda qissatu Ashabul Kahf akwai abubuwan da suke nuna cewa bacci ne, amma anan babu wani abin da yake nuna bacci ne. A qissat Ashabul Kahf fa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Ad-darbu ala al-adhan shine bacci. Allah ya hana jin kunnuwansu su ji hayaniya, aka rufe kunnuwan sai zanto ba sa jin hayaniyar komai, duk wani motsi da zai ta gaban su ba za su ji shi ba. Kaga wannan shine bacci, bacci mai nauyi. Sannan a cikin sura Allah ce wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud, kana tsammanin su a farke amma a bacci suke yi. Kaga aka yi maganar al-yaqazatu war-raqat, ana nufin bacci, amma anan wace karina ce take nuna bacci ake nufi? Kaga misali da waccan ba dace. Sannan abu na huɗu da Allah ce wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, anan shi ma baccin yayi jakin, kaga jakin. Saboda haka kaga wannan ba za ka fassara shi da cewa mujarrad fuqdan al-ihsas wal haraka wal irada ba. Saboda haka abin nan din nasu bai yi ba. Sannan kuma makasudi, babban makasudi wanda shine wannan shine abu na biyar, babban makasudi wanda shine yasa Allah subhanahu wataala ya kawo wannan, kamar yadda dukkan malaman tafsiri suka haɗu akai, shine tabbatar da tashi bayan mutuwa, ba tabbatar da tashi bayan bacci ba. Saboda haka wannan ba zai dace da makasudin siyakin ayoyin ba tun daga farko. Ayar farko Annabi Ibrahim alayhi salam ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Aya ta biyu ta zo don ta ƙara tabbatar da wannan. Aya da za ta zo ta gaba ita ma dai abin da za ta tabbatar, wa qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Abin da duk ya faru a cikin aya da take biyan wannan yana ƙara tabbatar da cewa wannan abin da ake magana a nan mutuwa ce, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya dawo musu da rai. Wannan shine zai zama hujja ga su mushrikan Larabawa wanda da su ake magana. Allah yana kafa musu hujja akan abin da suke inkari, a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman inna lamab'uthun. Yanzu in muka mutu muka zama turbaya muka zama kasusuwa da tattakakku za a tashe mu? To ta yaya za a yi musu hujja kuma da wani yayi bacci a tashe shi? Saboda haka kaga hujjar sai ta zanto babu ita anan. Saboda haka maganar da malamai suka yi da cewa anan ana nufin mutuwa ta gaskiya ita ce ba abinda su Sheikh Muhammad Abdu da almajiransa suka rubuta, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.